Masha Allah.
Amma da
Masha Allah.
Yanzu ne da abubuwa.
Amma idan za ku samu wanda zai fita irin ba shi saƙo, lafiya lau zai so shi cikin sauƙi. Za a iya turowa. Duba na saboda matsala ɗin nan fi siyan sai biyu da kasan ba a gaba na ake. Shi ne ma na ina jin. A'a. Tura ma da
Za mu tashi shubuha anna du'at wal ulama ko? بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatunmu na baya na taudihin wannan asari na inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum na Muhammad bin Sirin rahimahullah, muna cikin shubuhohi wanda ake wurgoma ahlus sunna as-salafiyun akan a dakatar da tabbatar wannan asari cikin tsarin rayuwarsu, don asari ne da ya zamo tamkar ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin da ahlus sunna suke rayuwa a kai. Aka ce shubahatun, Malam Ahmad Bazmul kenan hafizahullah ya ce anna du'ata wal ulama al-mutasaddirin fi sahati kulluhum salafiyun. Dan uwa, ka sani duk wani malami da kake gani, fitaccen malami da yake wa'azi a duniya, ai dukkansu salafawa ne, dukkaninsu irin addinin musulmin farko suke bi. Kar ka ɓata lokacinka wurin raddi, kar ka ɓata lokacinka wurin inkari, ai dukkaninsu hanya ɗaya suke bi. Su Bin Baz ɗin da su Ƙardawin hanya ɗaya suke bi, ai su Bin Usaimin ɗin da su Sayyid Qutb ɗin, ai duk hanya ɗaya suke bi. Ai su Albani da su wannan Usama bin Laden, ai duk hanya ɗaya suke bi. Ai su Fauzan da su Az-Zawahiri, ai duk hanya ɗaya ake bi. Ai wannan ya zama, ai misalin nan ma zalunci ne ga malaman nan. Wallahi misalin nan ma zalunci ne ga malaman nan, wai ka tsaya kwatanta waɗannan manyan malamai da 'yan harka. Ɗan harka hanyar shi daban, wannan daban. To amma dai bari mu ji mai malam zai ce. Yace wannan shubaha da suke faɗi, wa ma'ana hadhihi shubaha, abinda ake nufi da wannan shubahar fa, bari kai dalla dalla da ita. Anna kulla man da'a ila Allah wa tasaddara lid-da'wati fa huwa ala manhajin salimin Ku sani duk wanda ya kira zuwa ga Allah, ya zamo mai wa'azi ne shi, kuma kaga ya zamo mashahuri, tsayayye, jagora a wannan fannin, ya daidaita a kai, to haka manhaji ingantacce yake. Wa kulluhum mutabi'un li manhaji salaf salih, dukkaninsu ai masu bi ne ga manhajin salaf salih. Wa nastafidu min al-jami', da haka sai mu fa'idantu daga dukkanin malaman nan, kowa da kowa mu samu amfani da alherin shi. Wala yajuzu at-tafriqu bainahum, baya halatta ka raba tsakanin wannan gida da wancan gida, dukkaninsu malaman musulunci ne kawai. Wannan shine haɗin kai da fahimta mai kyau, haka suke nuna. Au alqaul bi adami salahiyatihim lid-da'wati ila Allah, baya halatta ka zo kana wa'azi kana faɗin cewa wai ba su kyautu ba su yi wa'azi zuwa ga Allah irin waɗancan gidan. Al'awwalu, sai ya ce wa hadhihi ash-shubha batilatun min wujuh, wannan shubha da suka kawo mu ba mu yarda da ita ba, ga fuskokin da yasa dukkan muka ƙi karɓanta aka mayar da ita. Na farko dai, al'awwal, hadha qawlu man la ya'rifu al-waqi', wanda bai san meye zahirin duniya ma take ciki ba a yau, shine zaka ji yana faɗin irin waɗannan magana ɗin. Bal man la ya'rifu at-tarikh al-islami, kai wanda ma bai san tarihin musulunci ba kawai ka bar shi, shine zai faɗi wannan. Bai san abubuwan da suka faru ba a zamanin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in, kai har zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ma na wasu jama'a sun bullo, wasu sun fito da ra'ayi, wasu an yi musu inkari, wasu an musu raddi. Shi bai san waƙi ba, bai san tarihin musulunci ba, shi yasa yake wannan magana. Walam yakhbiruhu, na'am, walam yakhbiruhu, walam yukhbar, ko ba a bashi labari ba na cewa ga yadda wannan zamani ya kasance. Wa man la ya'rifu an-nususa ash-shar'iyya, wanda bai san nassoshi na shari'a ba, al-warida fil mawdu, wanda aka ruwaito a cikin wannan babin, a cikin wannan rarrabuwan musulmi, to shi zai yi wannan magana. Alam yakhbiru an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil ikhtilaf, annabi ashe bai ba mu labarin saɓani ba, wa tafarruq, da karkasuwa da saɓani da za a yi, amma ja'a bihi min al-haq, game da abin da ya zo da shi na gaskiya, sai wasu su rarrabu, ai ya ba mu labari. Alam yujad al-khawarij wal qadariyya wash shi'a fi ahad salaf, shin ba a samu qadariyya da shi'a ba da khawarijawa a zamanin magabata na ƙwarai ma? Fi hadhihi al-jazirati al-arabiyya, a cikin ƙasan nan ma ta Laraba ba a samu ba? Bi ma'ana ga sunan an san su yau a labaru, kullum ka buɗe labarun duniya su za ka yi ta jin labaransu. Su ne ma wai ke wakiltar musulmi a wani babin, wai an tura malamai gefe ɗaya an ce ba su da amfani a nan, masu riƙe da makami ne ke da amfani, ba masu riƙe da littafi ba. Qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi yake cewa a cikin Sharh Sunna, qad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an iftiraqi hadhihi al-ummati, annabi mu ya ba mu labari game da rarrabuwan wannan al'umma. Wa zuhuril ahwa wal bid'i fihim, da kuma bayyanan san zuciya da za su yawaita da kuma bid'o'i a ciki, an ba mu labari. Wa hakama bin najati liman ittaba'a sunnatahu wa sunnata ashabihi radiyallahu anhum, sannan ya hukunta da cewa wanda ya bi sunnar shi, ya bi sunnar sahabban shi, su ne kadai za su tsira, su kadai jirgin ruwan Annabi Nuhu da ake faɗi, to su kadai suka shiga. Duk wanda bai bi sunnar Annabi ba sallama, ya juya mata baya, bai bi na sahabbai ba, fa huwa dalun mudil. Gashi a bayyane ka gani, amma sai ka zo da waɗansu kame kame, ka zo da wata sunna wacce ta suke ta saba mata su, to ko da kana ganin kyanta, muna maka nasiha ka haƙura da ita mana, ka kama sunnar Manzon Allah sallama. Kamar sunnan ƙungiyoyi, su suna ganin ƙungiyoyin nan yayi daidai, suna da dalilan kare su. To sunnan Annabi ne da sahabbai kafa kafansu, in ba sunnan su ba ne ka haƙura mana ka kama na Annabi da sahabbai. Abu a bayyane ga su ana gani, amma sai a mummurɗa abin da hawa. Allah kar ka jarrabe mu da hawa. Fa idza lam taslim tilka al-usur al-imaniyya As-sadiqa min ulaika al-mubtadi'a fadlan an al-usul allati taliha. Idan dai wannan zamani na imani na gaskiya ba su iya kuɓuta daga 'yan bid'a da 'yan son zuciya ba a wancan zamani, wannan shubhar tana da kyau, wannan maganar tana da kyau mu riƙe ta. A zamanin dan yau sai a riƙa cewa kuna raba kan musulmi, kuna nuna wannan musulmin kaza, wannan ai ana ƙoƙari, ana ilimi, ana kwatantawa. To idan a zamanin da sahabbai suke da rai da tabi'ai na magabata da addini yake da ƙarfi da imani mai ƙwari bai kuɓuta daga 'yan bid'a ba, mai bi mishi ma na tabi'ai da atba tabi'in bai kuɓuta daga 'yan bid'a ba, fa hal yaslim asruna min ahli al-bid'a wad dalal? To sai zamanin mu ne zai kuɓuta daga 'yan bid'a da bata? Ai wannan amsa ce gamsasshiya da ya kamata a riƙa ba su. A zamanin da ba mu'tazile kawai zaka ga yadda ake mamala shi, yau mu'tazilancin ta usulin kwakwalwarsu ta karkasu, an samu 'yan aqlaniyun, an samu wasu 'yan labaraniya, an samu wato sun barbazu da kwakwalwa duk suke aiki, wasu 'yan boko ne kawai, an samu 'yan mufakkirun. Don haka ashe Ahlus sunnan yanzu su yafi kamata gare su su bayyana wannan siffa fiye da ma na da, saboda na yanzu yayi yawa. Ku kula da wannan kalma don ina so ku riƙe ta. Duk wanda zai yi haya-haya ko zai ja da ku, ko kuna so ku bashi ilimi, ku ɗauki littafi ku karanta mai ne. In ya ji fa ne mai bai ji ba ku ƙyale shi, shirye shi ba a hannun ku take ba. Kuma ba dabara kuka yi ma Allah bai sa kuke sa sunna da aikata ta, kuke iya daure makalafa ma bid'a da ahalinta. Taufiki ne daga Allah da ni'ima da ya cika ta gare ku, Allah ya ƙara mana ita. Amma wai ya zamo muna shiru, sunna hujumi mu noƙe har yaushe, har yaushe jama'a? Me kuka zo yi duniyar to? Me za ku kare a darajar farko kafin ku je wani, kafin ma har ku zo kanku kare kanku? Muka koma kare kanku a darajar farko kafin addininku, akwai matsala kenan fa. To dai ga wannan tambaya muhimmiya ce. Idan zamanin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in bai kuɓuta ba daga 'yan bid'a da 'yan son zuciya tare da imani ya fi ƙarfi a lokacin, to shin zamaninmu ne yau zai kuɓuta daga 'yan bid'a da 'yan son zuciya? Tambaya ce muhimmiya, don haka sai ku samu amsa. Athani ya ce amsa ta biyu da za mu ba 'yan wannan shubuha, dan sun ce kowane mai wa'azi da kaji duk salafawa ne, duk waɗanda suke zuwa a rediyon nan da suke zuwa daga gari kaza gari kaza, da wanda suke lekcocin nan da sunan salafiya, ai duk salafawa ne. A wancan zamanin ma na salafus salih din na sosai an sami yan bid'a cikin su, balle a wannan zamani. Iddi'ai ba shine ake itibari da shi ba. Anna salafiyin almutamassikina bis sunnati al'amilina biha qaliluna jiddan. Kasancewa salafawa wanda suke kira a kai suke aiki da salafiya kaɗan ne cikin kaɗan ma. Wahum fi ghurba ma ahli al-ardi umuman. In ka ɗauke su, su ne waɗanda suke baƙin baƙi, wato baƙin da ake nufi fa ko ba baƙo wanda ya zo gida kwana biyu ya tafi ba. Ana nufin kamar kalmar da kuke faɗi da turanci a ce wannan ya zo da wani strange abu, stranger. Ai ba wai baƙo wanda kawai ba a san shi ba ko ya zo da wani abu wanda yake mai ɗaura kai, wani abun mamaki, wani abu wanda yake mu ba mu saba ba da shi. To irin wanda suke zuwa da abubuwan baƙi na mamaki, to su ne ake nufi salafawa haka suke. Dan annabin ma da ya zo mamaki aka yi, a ja'alal alihata ilahan wahida inna hadha lami mamaki. Sun ce wai wannan abin na ba su mamaki, wannan abin mamaki ne ka zama da duk abin bauta kwara ɗaya rak, ɗaya fa ka ce fa guda ɗaya fa. Kowace ƙabila tana da abin bautanta ai. Yanzu kai duk a aje.